Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da halin da ake ciki kan wannan yaƙi da yake wakana tsakanin ƙasar Amurka, Iran da kuma Isra'ila. Inda babu shakka masu saurare ku gyara zama a halin yanzu domin jin rahotannin labaran da muke tafi da su. Inda babu shakka a yanzu yaƙin yana sake ɗaukan zafi saboda irin yadda dai abubuwa ke tafiya bayan wancan mashiga ta Hormuz da ƙasar Iran ta rufe ta. A yanzu hankalin Donald Trump yana cikin firgici domin buɗe wannan mashiga, inda kuwa jiya wato Donald Trump ɗin ya ce wato ya dakatar da wannan hari na barazana da ya ce zai kai ƙasar Iran saboda sun tattauna da ƙasar ta Iran, inda kuma wannan tattaunawa batu ne na ƙarya wanda ba a yi tattaunawar ba. A yanzu Alusuwaga shi ma ya kawo wannan batu inda Jamhuriyar Musuluncin ta nuna fa babu wani batun zaman sulhu, idan sulhu za a yi sai dai ta aike da makamanta a yi zaman sulhu da makaman. A halin yanzu dai ƙofar nan da ake faɗa ta yin sulhu tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila, to fa Iran ta nuna cewa sun toshe ta da kansu, babu wannan batu. Wato dai a yanzu halin da ake ciki Iran ta zama ƙadangaren bakin tulu, a dake ta a fasa randa, a ƙyale ta kuma ta ɓata ruwa. A halin yanzu al'amuran da suke wakana, Iran dai na gasa waɗannan ƙasashe wato na Amurka da Isra'ila aya a hannu, wanda da ana kallon cewar kamar ƙasar Iran ba za ta iya tunkarar waɗannan ƙasashe ba sosai, gashi a yanzu a kan gaba cikin nasarar wannan yaƙi Iran ce a bayyane. Ga dai.
Ban taɓa zuwa muku da abin da zai faranta muku rai ku ji daɗi a ranku ba wallahi irin abin da zan gaya muku yanzu. Wai jama'a, kuna da labarin cewa ana nan ana gudanar da yin sulhu tsakanin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran da ƙasar America a yanzu yanzu nan cikin daren nan? Daga yau ɗin nan yaƙi ya riga ya ƙare, ba maganar yaƙi ya riga ya tafi. Daga yau ɗin nan shikenan Middle East za ta zauna lafiya, an samu sasanci tsakanin ƙasar America da ƙasar mamaya da kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ware biranen da za a je a tattauna domin kowa ya mai da kubai, a ci gaba da zaman lafiya, kuma a ci salatin Annabi, komai kowa ya tsaya matsayinsa. Wannan albishiri ne mai daɗi. A inda Amerika ta tura Jamhuriyar Musulunci akan cewa ya ina take so a yi zaman sulhu, nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce ta zaɓi babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya, kuma sannan wakilanta da za ta tura a yau yau ɗin nan cikin daren nan shine ta ce ta zaɓi da Shahid da kuma Fatatu da Saddin da kuma Gaza, wato wannan manya-manyan makaman na rocket da kuma hypersonic ɗin nan, wanda ta ware guda 11, wanda su ne waɗanda za ta tura wakilanta su je su zauna a babban birnin Tel Aviv domin a zauna a yi sulhu. Abinda Jamhuriyar Musulunci take kenan, abinda ta gaya wa ƙasar America kenan, ta ce ta amince a yi sulhu, amma ga wakilanta nan ta riga ta ware su da Shahid da Fatawan da Fatatu da Sajil, kun gane ai, da Akir Zaman kuma, kun gane ai, wa'annan manya-manyan Shahid ɗin, wa'annan manya-manyan makaman da a yau ɗin nan ta fitar da su, kuma su ne manya-manyan wakilanta wanda za ta fara tura su a karo na farko, kuma ba amma a ina? A babban birnin Tel Aviv na ƙasar mamaya. Saboda haka alhamdulillah, Jamhuriyar Musulunci kin biya mu wallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san za ku yi dariya ko? To jama'a, yanzu a kadamin da ake ciki fa Jamhuriyar Musulunci ta zama a dangaren bakin tulu, a dake ka a dake ka a fasa randa, uban kowa ya rasa, a ƙyale ka kuma a ka ɓata ruwa. Jamhuriyar Musulunci ta zama sai yanda duk yanda ta dama haka za a sha, duk yanda ta dama haka za a sha. Ana son dukanta, ita kuma tana amfani da wa'anda kuka gina, kuna ganin cewa za ku kare su. Tabbas za ku dake ta da ba za ku dake ta ba wai ba za ku iya dukanta ba, amma fa abin da zai biyo baya shine yanda kuka dake mu ma za mu dake ku, kuma dukiyoyinku ne, kuma yaranku ne, kuma talitalinku ne, waɗanda suka maida ku alloli, suna ganin cewa za ku kare su, suna ganin cewa sun ɗauki rayuwarku da ƙauna sun baku. Yau ga ƙasar America ɗin nan ta rasa yadda za ta yi. Wallahi ba wai ba ta da abin da za ta yi ba ne, tana da shi. Saboda mi? Shi yasa aka gaya maka ka rabu da faɗa da fakiri da kuma mai arziki. Idan aka ce maka kai talaka ne baka da komai, da kuma wanda yake da dubunnan arziki, to ka tsoraci faɗa da shi, saboda shi mai talaka wanda bai da komai ba ruwan shi, duk abin da zai faru ya faru. Kai ko mai arziki ba abin da kake tunani irin kar a maida ka talaka, saboda ka riga ka san cewa talauci ba abin so ba ne.
To yanzu abin kadamin da ake tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci kenan. Ta yi tanadi, tanadin da kuma su ba su da. Sannan su kuma sun tanadin da suke ganin sun fi kowa, sun kafa yaransu da arzikinsu, sun ɗauki arziki mai bala'in yawa sun narka a wannan abun, kuma sun gini yara sun ajiye. To shine fa yanzu idan suka taɓa ta, ita kuma za ta ɓata, kuma za ta taɓa su, kuma za ta lalata. Wanda abun ba wai su kaɗai da suke Europe ba, yaran da suka gina ma su ma abun zai shafa, kowa zai rasa inda zai yi. To shine ta wannan ɓangaren sai Jamhuriyar Musulunci ta zama kadangaren bakin tulu. Ba wai dan Allah ba, ba wai babu yanda za a yi da ita ba ne, ta zama kadangaren bakin tulu ne. Muna son yakar ka, amma muna tunanin mugun nufinka, irin mugun nufin da kuka yi mun shine kuma yau Allah ya daura akan ku. Wannan abin da kadamin da ake ciki kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, sai abin da Allah ya yi, sai abin da ya gani. To yau dai misalin ƙarfe 12 za a yi zaman taro, za a yi zaman sulhu a babban birnin Tel Aviv, inda ƙasar America za ta turo wakilanta. A ƙasar mamaya ita ce mai masaukan baki, kuma mizali mizali na Jamhuriyar Musulunci su ne wakilanta. Saboda haka mu haɗa a can ƙarfe 12, kar mu sake mu bar wayoyinmu a ƙasa, mu bar su a gaban mu, mu ga yadda za a yi zaman sulhu yau din.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta tsaya musu a makogaro. Yadda suke buga lissafin, idan Jamhuriyar Musulunci ta buga lissafin nata, sai kuma lissafin nata ya dama lissafin nasu. Wai jama'a, kuna da labarin cewa a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana so ta yanke network ɗin duniya gabaki ɗaya, wayar sadarwa ta duniya gabaki ɗaya, wanda za a shiga matsalar shabaka a cikin matsalar service a cikin lokaci ɗaya, a cikin lokaci ɗaya? Wanda wannan target ɗin Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi ne, ba wai za ta aiwatar da shi ne ba. Wato kun san ita tana bin abin ta daki by daki ne, daki by daki, suna matsawa tana matsawa. Daga daidai lokacin da ta fahimci cewa fa abin ya zo da wuya, ya zo mata wuya fa, to a daidai wannan lokacin za ta yi amfani da wa'annan wayoyi ƙwaya uku wanda suka ratsa ta baki ta ƙarƙashin ruwan Hormuz kenan, wanda kuma ta tabbatar wa duniya cewa za ta yanke wannan wutar, za ta yanke wuta. Ta ce wuta na farko za ta yanke ta Daular Khalij gabaki ɗaya, wato yankin Larabawa gabaki ɗaya zai zama babu service. Waya ta farko kenan. Waya ta biyu kuma za ta yanke a yankin wayar Afirka kenan, wato zai zama Afirka mu, area mu kenan gabaki ɗaya zai zama ba service kenan, zai zama babu service a yankin Afirka gabaki ɗaya. Sannan kuma waya ta ƙarshe ita ce wadda za ta yanke Asiya da kuma Europe gabaki ɗaya, wanda ya ta ce ba wai za ta yi amfani da shi ba ne yanzu. Idan tafiya ta yi tafiya, ta tabbatar da cewa fa notar da ita za ta lime, to su tabbatar da cewa tana da abin da za ta fasa kowa ma ya tafi gabaki ɗaya. Kuma sannan ta ce idan fa ta yanke network ɗin duniya, duk da yanzu ita ba na duniya take ba ma da shi take amfani ba, amfani take da nata. Dan yanzu haka kar ku ga wannan posting ɗin da ƙasar Iran take da tashashen yada labaransu da komai, ba fa na duniya take amfani da shi ba. Ita already ta riga ta kirkiri nata. A daidai lokacin da za ta raba mu da namu wayanda muka dogara da su kenan, wanda muke a hannunsu na wayoyinsu na komai, a daidai lokacin da za ta raba mu da shi, ita kuma za ta kirkira nata. Dan yanzu already nata a cikin ƙasarta da shi ake amfani, ba na yankin Europe ake amfani da shi ba, ba na Turawa ake amfani da shi ba, ba na kowa ba. Mu dai da muka haɗu da wa'annan jarababbun da suka zo suka haɗa mu da nasu na ƙarƙashin ruwan nan, wanda ya zama duk wani wayar sadarwa dole sai sun sani. Amma na Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka ta fara amfani da nata, kuma ta ce idan aka matsa mata za ta yanke shi ne gabaki ɗaya. Sannan kuma sai ta ga da wani service ɗin za a kai mata hari, ko kuma za a yi control ɗin duk wasu yaƙe-yaƙe da wani mugun nufi da za a yi a kanta. Mashiga guda ɗaya, wato mashiga guda ɗaya, mafita guda ɗaya a duniya shine su yi amfani da na Elon Musk. Kun ga dai yanda Starlink da Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi, na Elon Musk kenan, wanda yake sararin samaniya, shi kaɗai ya rage, kuma shi ma yanzu haka a hannunta yake. Ta ce za ta iya lalata shi lokaci ɗaya a lokacin da ta so, amma tana gargaɗin American da cewa duk plan ɗin da ta ajiye wa kanta, ta tabbatar da cewa Iran ta ajiye fiye da nata. Shi yasa a yanzu suka rasa yanda za su yi da ita. Duk inda za ta taɓo, to za ta taɓo inda ya fi nasu ne. Duk inda za su taɓo, za su taɓo, ita kuma za ta taɓo inda ya fi nasu ne, inda ko ba dan Allah ba wallahi sai sun dakata. Wallahi jama'a, yawa da makamai ba shine yaƙi ba. Yawa da makamai yanzu ya zama ba shine yaƙi ba. Kawai technology da kuma gano meye lagonka, meye lagonka. Yanzu ai yawa baya yaƙi, makamai ba sa yaƙi. Lagon yadda za a yi a cutar da kai lokaci ɗaya, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci take musu. Kai, ta canja duniya suna fa, ta canja duniya tsari, na rantse da Allah. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, za mu iya tsintar kanmu fa, amma fa ba fa a wannan lokacin ba. Ta ce sai kadami ya kai kadami, kawai dai tana haska duniya ne. Wanda kuma bayan ta nuna wannan, ta ce kuma za ta nuna yadda za ta yi ta ɓata Starlink lokaci ɗaya ma a neme shi a rasa.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga kan yanayin da ake ciki da kuma abubuwan da suke faruwa.
Inda babu shakka wannan yaƙi da yake wakana a Gabas ta Tsakiya abu ne da yake ƙara ɗaukar hankali fiye da yadda ake tunani. Duba da yadda dai ƙasar Iran a yanzu take sake sabon tsari duba da wannan yaƙi, inda kullum matakan da take ɗauka a yanzu matakai ne da yake jijjiga ƙasar Amurka da Isra'ila. A yanzu dai babban kace na ce da ake ciki, waccan mashiga ta Hormuz da Trump yake so ya buɗe ta ko ta yaya ne. Sai kuma gashi duk yanda yake gankuwar da yake tattarowa na ƙasashen NATO domin su buɗe ta da kuma barazanar da yake yi, duka sun gagara yin aiki. Haka zalika barazanar da ya na a buɗe ko kuma su kai hari kan wutar lantarkin ƙasar Iran, to sai gashi wannan ma bai yi tasiri ba, domin kuwa Iran bata firgita ba kuma ta tsaya kan ƙafafunta. Kuma a yanzu batun da yake bayyana dai, wato yin hakan tamkar wato wani babban abu ne a gare su, domin ba ma za su iya yi ba. A yanzu masu saurare, kun ji dai yadda al'amuran suke wakana. Shin me za ku tofa kan albarkacin bakinku kan wannan al'amari? Shin ya za ku ce dangane da matakan da ƙasar Iran ta ɗauka da kuma yadda ta hana ƙasar Amurka da Isra'ila rawan gaban hantsi? Muna so mu ji ra'ayinku.